Masu kallon Natija TV, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa a cikin shirin adabin marubuta a cikin littafin Magana Jari. Idan dai mai kallo na biye da mu a cikin shirin, mun tsaya inda wata rana waɗansu 'yan birni na zaune, sai ga wani baƙauye tafe yana janye da jakinsa zai kai kasuwa ya sayar. A gaban baƙauyen nan kuwa akwai wani ɗan hoto, shi kuma za shi kasuwa ya yi wasa. Ana tafe ana yi masa kiɗi, yana jefa garma yana caɓewa. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Da 'yan birnin nan suka lura baƙauye, sai suka ga ya buɗe baki yana ta kallon ɗan hoton nan. Bai kula da ko jakin da yake ja ba. Daga nan sai wani daga cikinsu ya ce, "Yanzu fa ina iya karɓewa baƙauyen nan jakinsa idan ina so." Saura suka ce, "In ba kurarinka ba yanzu yaya za ka yi? A buge ba ka iya buge shi ka karɓa. Yanzu ko ba dare ba ne balle ka ce ka sace shi." Sai ɗan birnin nan ya tashi ya bi bayan baƙauye, saura na biye da shi sululu. Ya matsa ya kwance igiyar da ke wuyan jaki, ya ɗaura wuyansa, ya miƙa wa 'yan uwansa jaki suka kora. Gogon naka tunda dai yake ji da tsauri-tsauri a hannunsa, sai ya yi ta tafiya baki buɗe yana kallon ɗan hoton nan. Can da ɗan birni ya ga 'yan uwansa sun ɓace da jaki, sannan sai ya ja ya turje. Baƙauye ya ja ya ja, yana ta has-has, amma ko waiwayowa bai yi ba. Yana jin kada ya ɗauke kansa ɗan hoto ya wani abin mamakin da bai gani ba. Da ya ja dai ya ji ya ƙi biyo shi, sai ya waiwayo don ya buge shi su tafi. Duba wannan da yake yi, sai ya ga mutum maimakon jakinsa. Abin ya bashi mamaki, ya ce, "Kai, me ya faru haka?" Ɗan birni ya ce, "Ni ne jakinka da ka tsaya ka ji labarina, domin abin nan da ban mamaki. Tun asali dama mutum ne ba jaki ba, ɗan uwanka. Ina zaune da tsohuwata, sai ran nan ƙuruciya ta ɗebe ni na je na sha giya. Sai na zo gida bata san abin da ya faru ba. Ta min ‘yar magana kaɗan, ba ma ta tashin hankali ba. Ka san wanda ya sha bai san inda kansa yake ba. Sai na zage ta, ta dafa kai ta dube ni ta ce, 'Ni kake zagi?' Ashe har Allah ya kawo mu lokacin da 'ya'ya ke zagin iyayensu. Ka san mai maye, sai na ce mata an zage ki, ke wace ce da ba za a zage ki ba? Sai ta sa hannu kai tai ta kuka, ta roƙi Allah ya maida ni jaki. Tun daga ranar nake jaki har Allah ya sa na zo hannunka. Yau ina ga ta gafarta min ne, kaga na koma mutum." Baƙauye ko da jin haka sai tausayi ya kama shi, ya ƙura masa ido ya ce, "Don Allah ka riƙa bin maganar iyayenka, kada ka yarda ƙuruciya ta ɗebe ka kai ƙyalƙyalin tsada. Kaga kyakkyawan saurayi amma zuciyarka mummuna." Ɗan birni ya yi sako yana jin wa'azi kamar wani mutumin kirki. Baƙauye ya ƙare wa'azinsa ya ce, "To na ko bi wa'azin nan da ka yi mini." Ya faki idon baƙauye ya yi masa gwalo. Baƙauye ya kwance masa igiya ya tafi, ya nufi wajen 'yan uwansa, inda suka kai jaki wani gida suka ɗaure, kafin ranar kasuwa su kama shi su kai kasuwa su sayar. Baƙauye ko daga nan bai isa kasuwa ba, sai ya koma gida ya gaya wa matarsa abin nan da duk ya faru. Suka yi ta tausayin ɗan birni domin wulaƙanta shi da suka yi, suna tsammanin jaki ne ba ɗan adam ba ne. Ran nan bayan kamar kwana 3, ranar kasuwa, 'yan birnin nan suka kama jaki suka kai kasuwa su sayar su samu abin zaman gari. Sai aka yi katari baƙauyen nan kuwa ya tafi neman jaka. Dama don ya samu mace, shi yasa yake so ya sayar da nasa namiji. Ko da ya isa ya duba haka, sai ya ga jakinsa na da, sai ya matsa kusa da shi ya dube shi ya yi tsaki ya ce, "Allah wadanka, duk wa'azin nan da na yi maka baka lura ba, mai hali baya barin halinsa. Haka kuke shaye-shayenku kuna sa mutane asara a wofi. Dubi duk wahalar da ka sha wajen wajena, buga wannan kasuwa, ɗauki itace kai wannan kasuwa, duk baka daddara ba, sai da ka sake yin sha. Ni dai na gane ka, sai ku yi can da wanda tsautsayi ke bibiya, mu dai muna tudun mun tsira." Ya hauri jaki ya wuce abinsa. Ɗan sarki ya ce, "Ai ko wannan lallai ya isa baƙauye." Aku ya ce, "Ina ma ka san ya isa baƙauye, ai da sauran labari." Da ya duba bai samu wani jaki saye ba, sai ya komo gida yana ƙulle da ɗan birnin nan. Can zuwa maraice 'yan birni suka karyar da jaki suka karɓi alawaja. Da wata kasuwa ta kewayo, sai baƙauye ya samo kuɗinsa ya komo kasuwa neman jaka. Yana zuwa kusa da ƙofar gidan mai gari, sai ga wannan ɗan birnin da ya ce shi ne ya rikiɗe ya zama jaki baƙauye ya saya. Ya yi sitati za shi kasuwa, kayan nan sun ɗauki sitati tsar. Ko da baƙauyen nan ya gan shi sai ya gane shi, haushi ko ya kama shi, ya ce a ransa, "Kai, bana yarda in yi asara a wofi ba don lalataccen nan." Sai ya dubi ɗan birni ya ce, "Ashe ka koma mutum kuma." Ɗan birni ya yi biris da shi, sai baƙauye ya tasan masa, yana kama shi, ya sa mashi akumari, ya ce wai ya hau ya tafi da shi ya yi kwarami. Ɗan birni yana tsammanin da wasa yake, sai ya ga ya yi wuf ya haye kafaɗarsa, Gashi ya fi ɗan birni ƙarfi, ya kuma fi shi iya kokowa. Yayi yayi ya kada shi ya kasa. Mutane suka cika wuri suna ganin ikon Allah. Baƙauye ko bai kula da su ba, sai diddid yake yi yana has has, wai shi ya hau jaki, yana ta bashi diddige a ciki. Da ɗan birni ya ji ba dama sai ya kwanta, baƙauye ya haye cikinsa yana duka, wai ya tashi su tafi, yana cewa ai fa ko a janye ne sai na kai ka gida, ka ɗaukan min taki, ba na yarda in yi asara, ka sha ka zagi uwarka ta maida ka jaki, na saya ban sani ba, ta koma ta gafarta maka, ka koma mutum na ɗauki asara na sake ka, ka yi wani abun ta maida ka kuma jaki, wani ya saya, gashi yau kuma ina ga ta gafarta maka ka koma mutum, kuma wancan wanda ya saya ya yi asara kamata. Ya dubi mutanen da ke kewaye ya ce, don Allah jama'a gaskiya fa, kun ga wannan na yiwuwa, kura da shan bugu gardi da karɓe kaya, ai ka san ba abin nan da zai hana ni yin kwarmi da shi, ko kuwa ya fanshi kansa. Sai ya sake hawa masa da bugu, wai ya tashi su tafi ƙauyensu. Suna cikin haka sai ga wani dogari ya kwashe su ya kai ga alƙali. Alƙali ya tambayi baƙauye yadda aka yi, duk ya kwashe ya faɗi, bai rage komi ba. Da mutane suka ji haka suka ce me za su yi in ba dariya ba. Alƙali ya tambayi ɗan birni in hakan ne, ɗan birni ya ce famfau shi bai ko taɓa ganin baƙauye ba sai yau. Alƙali dama ya san halin irin mutanen nasa na aikatawa, sai ya sa dogarai su tambaye shi, sai ya faɗi gaskiya. Da masu fushi da fushin wani suka same shi ya ji zafi, sai ya ce wayyo Allah ku tsaya ku tsaya. Suka dakata, ya kwashe maganar baƙauye ya ce duk haka ne. Mutane suka yi ta al'ajabi, alƙali ya sa a biya baƙauye kuɗin jakinsa, sile 11 da taro, yadda baƙauye ya ce ya saya. Ka san abin hannun ɓarawo, shi fa ɗan birnin nan sile 6 da sisi ya sayar da shi a wannan kasuwa da ta wuce. Alƙali ya sa aka ɗaure ɗan birni, baƙauye ko aka ba shi kuɗinsa ya tafi. Baƙauye dai baƙauye ne, duk abin nan gogon naka har ya tafi bai san wayo ɗan birnin nan ya yi masa ba. Ya ce jakinsa, shi ya sace jakinsa, shi har yanzu tsammani yake dai rikiɗa ya yi. Musa ya yunƙura zai fita, sai ya ji magana a babban zaure, waɗansu daga cikin bayi sauro ya dame su sun kasa barci, suka farka suna ta yin taɗi. Har gari ya waye, Musa ya koma gida yana jin haushi. Da shigarsa gida, ka san ba abin da ke idonsa sai barci, don duk cikin 'yan kwanakin nan bai rintsa ba, ko da ya kwanta bai farka ba sai can zuwa la'asar, ya tashi ya yi sallah, yana nan har magariba ta yi, aka ci abinci, bayi suka duƙa hira. Da Musa ya ji baya jin barci, sai ya tafi ya shiga ɗamaru ya je wurin Aku, ya ce wa Aku, don Allah yau kada ka tsaida ni, ka sallame ni in tafi, kai Allah ya kiyashe mu, ban taɓa ganin tsuntsu mai surutun ka ba. Aku ya tuma nan ya tuma nan ya ce, ba kai kaɗai ba, Allah ya baka nasara. Kowa na ganin surutunmu, amma in kun lura ba mu ba da surutu a banza, ko dai mu ba da na gargaɗi, ko kuwa don rashin munafurci mu bayyana asirin da muka ga ana ƙullawa za a cuci al'umma Annabi. Don haka yanzu duk inda muka fi rashin faɗa shine wurin mata. Tsaya ma ka ji yadda wani Aku ya yi da wata mace, don ka san dai al'amarinmu muna yi don Allah ne ba don mutane su yaba ba. Wata rana wani tajiri za shi fatauci, sai ya bar matarsa a gida, yana kuma da wani Aku, suna nan tare, sai matar ta riƙa fita yawo don ta ga mai gidan nan baya nan. Barorin gidan nan suka ga abin ya dame su, ba su da damar su yi magana, kada matar nan ta sa a kore su idan mai gida ya komo. To masu kallo, a nan za mu ɗiga aya a cikin shirin. Sai ku tarbe mu shiri na gaba domin ci gaban labarin.